أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi a 12 ga watan 7 watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 1 Januwari shekara ta 2025. Fatar Allah ya muna jagora, Allah ya ƙara muna ƙarfin gwiwa akan wannan karatuttuka da muke yi, da kuma ba mu ikon aiki da abin da muka ilmanta. ‘Yan uwa, wannan yau karatunmu na yau a cikin wannan littafi na Bulughul Maram na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka. Muna littafin jihadi. Mun ji hadisai daban-daban da suka zo ƙarƙashin wannan littafi na jihadi. Mun ji kuma babubbuka daban-daban waɗanda kuma suka zo still dai akan wannan littafi na jihadi. A satin da ya gabata mun tsaya hadisi na 1121. Yau kuma da ikon Allah za mu tashi hadisi na 1122, ko shi akan abubuwa da hukunce-hukunce na jihadi. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafsihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Bala ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala asabna sabaya yawma awtasin lahunna azwaj فتهرجوا فأنزل الله تعالى والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم الآية أخرجه مسلم. Wannan hadisi na ɗaya daga cikin gwarazan musulunci, manya-manyan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suna cikin gaba-gaba na jarumai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'umma ta musulmi suke alfahari da su domin me? Domin jihadi da sauran al'amura na addinin musulunci wajen ɗaukaka kalmar Allah. Abu Sa'id al-Khudri in sha faɗar ƙissar shi a nan, amma dai ya ishe ka gano cewa bayan ga yawan shi ma yana ɗaya daga cikin masu ruwaito hadisai daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, gashi kuma ɗaya daga cikin jarumai. Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara mashi yarda, yake cewa a asabna sabaya, mun samu kamammun yaƙi, mun samu kamammun yaƙi yawma autasin, Ranar da aka yi yaƙin Autas. Aka ce Autas a wuri ne tsakanin Makka da Ta'if. Daga Makka zuwa Ta'if kusan kilomita 90 ne, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya taka da ƙafa domin ya yi musu da'awa. Bayan musu da'awa suka jefe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo cikin baƙin ciki, cikin damuwa. Mala'ika wanda Allah ya mallaka ma kula da duwatsu ya nemi cewa, ya Rasulallah, ka bani dama in haɗa dutsen yamma da na gabas in abin nan nasu, in make su. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mashi a'a, yana yiwa Allah ya fitar da daga cikin tsatsonsu, cikin ƴaƴansu da jikoki wanda zai bauta ma Allah. Kuma abin da ya faru kenan. Don haka abin sai ya nuna maka cewa ba personal ne ba. Annabi abin da sallallahu alaihi wasallam yake so ɗaukaka ta addinin musulunci, litakuna kalimatullahi al-ulya, ba is not for personal. Inda personal ne da annabi sai ya yarda da wannan. Don haka a Ta'if wuri ne babba a abin da yana da duwatsu har yanzu wanda suka za su gaya maka irin yanayin a waton hawa ne tare da duwatsu. To lokacin da aka yi Autas ɗin nan, wanda ƙabilar Hawazin ita ce babbar ƙabila a wannan garin na Ta'if, shekara ta 8 daga hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma extension ne shi wannan yaƙin Autas, extension ne na yaƙin Hunain da aka yi. To lokacin da aka yi wannan yaƙin, Allah ya ba musulmi nasara akan su wannan mushrikan abin nan Autas ko Ta'if. Sai ce sai kun san idan aka samu nasara da mata da ƙananan yara da abin nan da dukiya duka sun zama ganima. To sai aka kama, aka zo da kamammun yaƙi mata, lahunna azwaj, suna da mata, suna da abin nan mazaje. Kun gane? To da suka same su sai suka yi mu'amala ta aure da su, wanda ya halatta matsayinsu na bayi don sun zama bayi. Amma duk da haka fataharraju, sai abin ya dami da yawa daga cikin sahabbai cewa waɗannan an ce suna da maza. Ana cikin wannan fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da aya wadda take bayanin hukuncin wannan a cikin surat abin nan An-Nisa ko wal muhsanatu minan nisa'i, cikin waɗanda Allah ya halatta muku. Bayan Allah ya faɗi hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum, waɗanda Allah ya haramta, to waɗanda Allah halatta mutane, kamar da Allah yake faɗa can har wa yau, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Waɗanda ba su je su yi aikin asha sai ga abin nan waɗanda Allah ya halatta musu, su ne me? Su ne matansu da kuma bayinsu. To waɗannan ba virtue of kama su da aka yi na yaƙi sun zama bayi na abin nan waɗannan mujahidai nan, su ne wal muhsanatu. Kalmar muhsanat tana zuwa a cikin Alƙur'ani da ma'anoni daban-daban. Ana fassara ta based on yadda ta zo a cikin siyaƙi na magana. Wani lokaci za ta zo da ma'anar mata masu kiyaye kansu, wallazina yarmuna almuhsanati alghafilat. To kun gani almuhsanat nan su ne masu tsare kansu wanda ba su ta yi su aikata aikin asha na zina. Yana zuwa da ma'ana musulmai. Mun gane ko? Ehen. Yana zuwa da ma'anar ƴaƴa waɗanda ba bayi ba. Yana zuwa da ma'anar kuma matan aure. Ma'ana huɗu almuhsanat yake zuwa. To amma nan wanda ake nufi matan aure, suna da aka kamo su mazansu suna can mushrikai, an kama matansu. To sai Allah ya saukar da aya na cewa waɗanda Allah halitta da muhsanat matan aure minan nisa illa ma malakat aymanukum, sai waɗanda daman ku ya mallaka shine kuka kamo a matsayin bayi. Shikenan hukunci. Haka.
A wannan aya da ta sauka, Allah ya yanke hanzarin duk wani mai ganin yake ɗan jin wani ƙaiƙayi. Allamul ghuyub, wanda ya san daidai, wanda ya halicci ɗan adam, ya san manual na rayuwa, ya saukar da hukunci. Wannan sai ya nuna cewa idan musulmi suka samu nasara ta jihadi, aka kama mata da matan da zuri'arsu duk sun zama bayi. Once an kai abin, sun zama captives na yaƙi. Kuma wannan kama su ɗin da aka yi, a sharaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ya saka, kamar da ya zo a cikin hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud ya rawaito, shine cewa, ko shi daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, na cewa sun halatta gare su, amma in mai ciki ce sai an jira ta haihu, in kuma wadda bata da ciki ne za a jira a abin nan ta yi al'ada ɗaya, a tabbatar da bata da abin nan ciki, domin kada a haɗa abin nan nasabar wani da wani. Kun gane? Wannan shine hukunci. Wannan su ne sharaɗin da Annabi ya ba da. In mai ciki ce sai ta haihu, in wadda ba ta ciki sai ta al'ada ɗaya. Kun gane ko jama'a? Saboda musulunci ya zo da kiyaye nasaba, kowa a san waye baban shi, a san waye ɗan wane jikan wane. To lokacin da ko gani Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa sharaɗin cewa waɗanda suke da maza ba a can inda aka kamo su, sai ya nuna once aka kama abin nan auren ya ƙare. Kun gane ko jama'a ko? Shine wannan mafhum na wannan ke abin nan auren su ya ƙare. To amma kuma wannan shine ra'ayi na mazhabobi guda uku: mazhabar Abu Hanifa, mazhabar Malikiya da mazhabar Shafi'iyya. Amma Imam Ahmad ya tafi akan cewa a su wa'annan in abin nan matan Ahlul kitabi ne, amma in ba Ahlul kitabi ba ne, in mushrikai ne, kamar da Allah ya hana mutum musulmi ya auri wadda take mushrika sai Ahlul kitabi. Mun gane ko jama'a ko? Ahlul kitabi ya halatta mutum shi aure ta, amma wadda ta zama ke bautar gunki ko wadda bata da addini ko pagan, shi kan baya halatta mutum ya aure ta. To don haka ko wannan idan aka kamo wadda bata da miji, abin nan wanda aka kamo ba Ahlul kitabi ba ne kan ra'ayin shi, wannan baya halatta mutum ya tara da ita. Amma kun ga wannan aya da wannan hadisi hujja ne akan wannan. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ɗalibin shi duka sun saba ma mazhabar da suke akai, sun bi mazhaba ta majority ta malamai ta cewa lalle sawa'an tana bautar Ahlul kitabi ce ko ba Ahlul kitabi ba ce, once aka kama su to ya halatta ta zama bayi waɗanda aka raba musu su a matsayin ganima su tara da su. Wannan kenan a game da wannan hadisi, cikin kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen abin da ya shafi jihadi. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية وأنا فيهم قبل نجد فغنموا إبلا كثيرة فكان سهمانهم 12 بئيرا ونفلوا بئيرا بئيرا متفق عليه. Wannan hadisi yana da alaƙa da abin da ake ce ma annafl. Me ake ce ma nafl? Shine a waton kaso wanda ake ƙara ma mujahidai a wajen yaƙi based on abin da suka yi, ƙoƙarin da suka yi da nuna bajinta da suka yi. Bayan an raba, bayan ga wannan kasonsu na main kaso wanda za a ba kowa, to su suna da special abin nan kaso. Kun gane? Shi aka ce ma nafil. Shine Allah madaukakin sarki ya faɗa can a cikin Suratul Anfal: wa yas'alunaka 'anil Anfal qulil Anfal lillahi wa rasul. Suna tambaya ka game da wannan dukiya wadda take ake samu a wajen jihadi, to kace rabonta, kasawa, discretion na rabata na Allah ne da manzon shi. To wannan hadisi Abdullahi bin Umar ya rawaito shi, Allah ya ƙara mashi yarda da shi da mahaifin shi. Yace ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aika sariya. Abin da ake ce sariya shine runduna, ƙaramar runduna ta yaƙi wadda ake ba special assignment, sawa'an ana jihadin ko kafin a tafi ko ana ciki ko kuma ana dawowa, ko su tafi su gano sirri na mutane, muna ji ko abokan gaba, ko kuma in ba haka ba ya zama idan an dawo an koma a koma kai ma wasu ɗauki. Ita wannan sariya kamar ƙaramin abin gane a runduna ce wanda wasu ka ce daga 300, 400, 500. In ta wuce 500 ta kai 600, ta zama battalion, ta zama runduna. To irin wa'annan ana aika su ‘yan kaɗan domin su je su yi executing ɗin wani special assignment. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, game da Abdullahi Ibn Umar ya ce Annabi ya aika wannan expedition ake ce musu ko me? Kun gane, ya aika ta wa Abdullahi Ibn Umar ya ce ina cikin su, ina cikin wannan rundunar. Qibala Najd, a can ɓangaren Najd. Najd a garuruwa ne waɗanda suke a gefen Ta'if, yanzu irin su duka garu abin ba Ta'if ba, Riyadh, mun gane ko, da Qasim da mi duka suna ƙasar Najd. Faganimu, da aka yi wannan sai suka samu ganima na ibilan kasira, raƙumma da yawa. Yadda Annabi ya yi fakana suhumanuhum, kowa abin da ya samu cikin wannan rundunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aika isnai ashara ba'iran, muna ji ko, raƙumi 12. To kaga in aka ce maka in ɗari mutane 300 ne, isnai ashara ba'iran, kowa yana da raƙumi 12, kaga abin nan 300 so 12 ba ƙananan raƙuma ba ne, ko ba haka ba? Sannan bayan an ba su wani filu ba'iran ba'iran, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma bin kowa ya ba shi raƙumi ɗaya ɗaya. Wannan discretion ne na shugaba. Kun gani? Wannan shi ya nuna gwajinta da godiya. Idan aka je yaƙi aka yi ganima, aka samu ganima, to waɗanda suka samu a nuna musu bajintar da suka yi. Kuma aka ce wannan discretion ne na shugaba. Musulunci ya ba shugaba damammaki da yawa na yin irin waɗannan abubuwan. Shi ne yanzu ka duba jihadi wanda yana cikin abubuwan da ake ganin solely fi sabilillah, kada wani ma al'amarin duniya ya shigo ciki. Amma duk da haka idan aka gama yaƙi aka ci nasara aka samu ganima, waɗanda za a ba da ganima a raba a ba duk wanda ya je, sannan waɗanda suka nuna bajinta da wani extra effort a ƙara musu. A jihadi fa. To ina ga wasu abubuwa na duniya, daɗa siyasa ce ko me, duk wanda ya ba da tashi gudunmuwa idan aka ci nasara shi ma a nuna mashi. Kun gane ko? In dai har al'amarin lahira wanda shine jihadi an sakan kama mutane, ina ga wanda ya zama al'amarin duniya. Wannan shine wasu jahilai ba su ganewa. Mun gane ko? Idan aka abin nan wai daɗa siyasa ce aka yi aka ce abin nan, sai ga a'a an ci nasara an kashe babban abin nan ganima, Wanda aka wa wannan sai dai kansu da su da abokaninsu da matansu. To ko akan wannan zalunci in mutum ya yi shi, sai Allah ya jarabce shi akan mulkin shi. Billahi lazi. Sai mutum ya kasa gane komai shi kwance mashi. Saboda me? Saboda Allah shi yana da wajen da yake kama mutane. Sai Allah ya hana kaka samun nasara. Dan shi zalunci fa abu biyu ne Allah bai haƙurin su, bai barin su. Tun anan Allah bai jinkirta mutum, sai Allah ya sa kanka. Sannan gobe lahira in mutum bai tuba ya ga uwa uba, shine zalunci da saba ma iyaye. Duk yadda ka yi zalunci sai wannan musibar ta zaluncin ta biyo mutum. Almuhim dai kun ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Mu je hadisi na gaba. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qasama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Khaybar lil farsi sahamaini wa lil rajuli sahman, muttafaqun alaihi, wal lafdhu lil Bukhari wal Abi Dawud. Ashama li rajulin wa li farasihi thalathata ashum, sahamaini li farasihi wa sahman lah. Wannan hadisin da Abdullahi Ibn Umar har wayo ya ruwaito, Allah ƙara mishi yarda da shi da mahaifin shi Umar ibn al-Khattab, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar da aka yi yaƙin Khaibara, da aka zo raba ganima, sai duk wani abin nan dakare, musan dakare ko gwarzo mujahidi da ya je yana da portion, yana da kaso ɗaya. Kun gane ko? Mahayin doki, shi dokin shi yana da kaso biyu. Don haka idan ka je jihadi wato tare da doki kana da kaso uku, naka ɗaya na dokin ka biyu. Wali rajul shi kuma wanda yake akan kafa shi kaso guda kawai yake da shi. Ku duba adalci. Saboda me? Su ma dawaki suna da tasu gudunmuwa da suke badawa. A ku karanta suratul adiyat, wal adiyati dhabha fal muriyati qadha fal mugirati subha. Doki wanda ya kware wajen jihadi an ka koyar da shi, aka yi mashi training akan wannan, shi ma sai ya dunguji dokin wancan ya ba da tashi gudunmawa. Kamar da kuka san duk wannan dabbobin Allah ya hore su gare mu. Na shi ne yanzu doki wanda yake zuwa jihadi shi ma ya iya faɗa. Kamar da kasan dokin folo ya iya folo, dokin sukuwa ya iya sukuwa. Kun gane ko jama'a ko? Kowane da abin da aka horar da shi akai. To shi wannan yana ba da gudunmuwa mai kyau, mai ƙarfi. Don haka in har aka samu ganima, ka yi tattalin wannan dokin, ba shi abinci da mi, min babu adalci kai ma a sakan ka maka, saboda ci da doki ba ƙaramin abu bane. Kuma Allah ya umarci a aje wa'annan makaman, shi ma yana cikin wa iddu lahum mastata'tu min quwwatin wa min ribatil khayl. Allah ya ce da irin wannan ɗan ƙwararrun abin nan dawaki, ingarmar dawaki waɗanda za su je jihadi. To don haka sai a ba dokin ka kaso biyu. Wannan kaso jerin dukiyar da ake samu ta ganima. Don haka wannan sai ya nuna adalci, kowa irin gudunmuwar da ya bada a duba a gani irin yadda za a taimaka mashi. Kun gane ko? Wannan a daula ta musulunci babu annabi ya ce to kun yi fi sabilillahi Allah ya baku aljanna. A'a, kowa irin gudunmuwar da ya bada. Don haka in an ka zo yanzu cikin abubuwan da suke faruwa a siyasance, kamata duk abubuwan da muka mu ɗabbaka su, shine amfanin ilimi, ɗabbaka su da current situation namu. Yanzu muna fuskantar nan da ɗan lokaci kaɗan muna fuskantar siyasa. Duk wanda ya bada tashi gudunmuwa aka ci nasara, to ya kamata a duba me ya kamata a taimaka mashi shi ma. Da wanda za a ba kwangila, da wanda za a ba aiki, da wanda za a ba muƙami, da wanda shi bai buƙatar kwangila, bai buƙatar muƙami, recognition kawai yake buƙata. Ku duba annabi to yana da wannan siyasa fa. Ku duba lokacin da annabi ya fito Makka, yace duk wanda ya shiga gidan wani ya aminta, shi wannan ya ishe shi.
Shi bai buƙata wata abin ga a nuna matsayin shi, duk wanda ya shiga dan wani Abu Sufyan, duk wanda ya abin nan amintacce ne, recognition kenan. To cikin mutane akwai su wanda shi dukiya bai buƙatar ta, a dai abin nan nuna mai recognition. Akwai wanda dukiya za a bashi, ka duba irin yadda Annabi ya ɗauki wajen raƙumi 100 ya ba wani. Kun gani? To haka ya kamata, dan shi ne ana son shugaba ya zama mai basira, mai hikima. Don idan ana sakan kama mutane, to shi zai sa kowa shi iyakacin ƙoƙarin shi. Mun gani? Ka duba al'amari na jihadi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake ba da motivation, ya ce duk wanda ya a tafi in ka je jihadin nan, duk wanda ya kashe wani jarumi nasu, duk abin da wannan full kit ɗin shi, wannan dressing nashi ba a sa shi cikin ganima, an ba shi. Ba motivation ne ba? Kun ga ko a lokacin jahiliya da lokacin farkon musulunci, irin da abin nan da kafirai suke alfahari wajen hita wajen abin nan, a sa hullar kwano ta zinare, a sa abin nan, a yi ƙawa, a ci ado. Kai kan ba wannan diresin na miliyoyi ne, a ce in ka kashe naka ne. Duk ba motivation ne ba? Ai bai, don haka ana son motivation. Kun gane ko? To don haka kun ga nan a hadisin nan na muttafaq alaihi Bukhari da Muslim, lafazin Bukhari da Abu Dawud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya kaso ɗaya ga mutum wanda shi ƙasa ke tafiya, wanda shi kuma abin nan nashi na doki guda uku. Kun gane ko? Dukan ma'anarsu ɗaya. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa amma an ibn Yazid radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul la nafila illa ba'da al-khums. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ma'an, wanda ko shi hadisi ne ingantacce, Imam Tahawi ya inganta shi, Imam Ahmad ya kawo shi cikin Musnad nashi, kamar da Abu Dawud shi ma ya kawo shi a cikin littafin shi Sunan Abu Dawud, Sunan Abi Dawud. Shi ma'an Allah ya ƙara mishi yarda yake cewa na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu ƙarin da aka yi na nafal sai an fitar da al-khumus. Abinda ake ce ma khumusi, idan aka je jihadi aka tara ganima, za a raba ta gida biyar. 1 over 5, 1 over 5 za a aje shi gefe, baya cikin abin da za a raba. Shine Allah yake cewa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Mun gane? Wal zil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Wannan 1 over 5 na Allah ne da manzon shi da ma'abuci kusanci na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da marayu da miskinai da matafiya. Wannan za a aje shi sai reserve. Wannan hakkin Allah da manzon shi shine abin da ya shafi abin nan public interest na tafiyar da daula, gina masallatai, asibitoci da duk wani abubuwa da ake buƙata, lillahi wa rasuli za a yi. Marayu, kaga wannan 1 over 5. Sai 4 over 5 shi za a raba ma mujahidun. Kowa sai a zo kaso a raba shi adadin su wanda suka yi jihadi. Ka duba fa wannan tsari na musulunci da adalci. Kuma wannan abin da ake rabawa shine ce to ƙari in aka zo kuma abin da ya saura cikin wannan 1 over 5 ɗin da aka ce lillahi wa rasuli, waɗanda annabi yake ganin zai ƙara ma, sai an gama hidda wannan an ba kowa nashi, da annabi sallallahu alaihi wasallam ce a bawa ne abla bala'an hasanan, ya taka rawa ba ƙarama ba, ƙara mashi bayan kowa wancan an yi janar abin nan. Kun gane ko jama'a ko? Nan shine a koda yaushe motivation ga komi, wajen musabaka ne, wajen mi da sauransu. Ya kamata ko yaranka ka Duk wata hanya da ka sani ta yin motivation, ka yi ƙoƙari ka yi motivation ɗinsu ga al'amura. Wannan kenan. وعن حبيب بن مسلمة رضي الله عنه قال شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم نفل الربع في البدعة والثلث في الرجعة. Wannan hadisin Habib bin Maslama, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa na yi witnessing, na halarci hukuncin da Annabi yayi, matakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka game da nafalar rubu'a. Ya ba da ƙari na ganima fil bad'ati, farkon yaƙi, in an ka je saraya wanda Annabi ke aikawa special aiki, in farkon abin nan ne sai ya ba su abin nan rubu'i na abin da suka samu, 1 over 4. Wannan bai cikin ganima, sai sauran 4 over 5 sai a sa shi cikin ganima a raba ma mujahidu. In lokacin dawowa ne, an dawo kuma an ka koma iza su wani special assignment kafin a zo a dawo gida gaba ɗaya, sai a ba su 1 over 3, 1 over 3. Kaga 1 over 4 da 1 over 3, wani fiya? 1 over 3. Me yasa Annabi ya bambanta da lokacin fara yaƙi da lokacin da ana dawowa? Saboda lokacin fara yaƙi ana cikin ƙarfi, shi ma is wani extension ne na yaƙin. Kuma idan aka samu rashin sa'a aka koro su, suna da waɗanda za su dawo wajensu. Tunda shi wannan sariya da kamar da gaya muku special assignment ne. An ce ma da abin da ake kiranta sariya saboda ƴan leƙen asiri ne waɗanda za su je su ɓace cikin mutane. Su ga abin nan su kai muku hari, su samu sirri ɗinsu. Har yanzu a yaƙin zamani ana wannan. Su kan waɗanda za su yi sacrifice ne ga abubuwa don suna iya su dawo, yana yawa za su dawo ba. To in farkon yaƙi ne aka sa su wannan, kun gane ko? To za a ba su 1 over 4. In amma an gama yaƙi, ƙila kowa ya dawo, su wa'yancan yaƙi ya yi sanyi, ya zama cool, wancan sun koma kuma kun koma. Ina in akwai lokacin da za a je ba ku ci nasara ba, ci nasara ba, sai a dawo kowa dai ya gaji, sai a sake ƙila shiri. To a wannan lokaci cikin istratijiyya ta yaƙi, kuna ganin kamar sun tafi, sai a koma dawowa a izo wasu su kai special attack. Kun gane? To a nan lokacin da ake dawowa kowa ƙoƙarin yake, tunda ƙila an sha kashi, kun gane ko? Kowa ƙoƙarin ka a dai maza a dawo, kuma a koma cewa ku koma, wasu su koma. Kaga ba ƙaramin sacrifice ke kawo wannan ba. Kuma kowa ya zama exhausted. To saboda motivation, ku duba fa irin yadda Annabi ke duba, sai a ce to duk abin da sun ka gani manto suna da 1 over 3 nashi, 2 over 3 din sai a sa cikin ganima, a sai a raba ma sauran. Kuma wannan 2 over 3 din da su za a raba shi. Kun gane ko? Ku duba irin hikima ta abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke. Wannan kenan. Wannan duka hukunce hukuncen ganima ne muka shigo cikin su. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. Ku duba Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, da shi ake tafiya jihadin, kuma wajen karatu ba ƙarami ba ne. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yunaffilu ba'da man yab'asu bin saraya li anfusihim khassa siwa qasm amatul yaish. Wannan kamar bayani ne ga wancan hadisin Habib ibn Maslama. Wannan hadisi muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Abdullahi Ibn Umar yake cewa, Allah ya ƙara mishi yarda da shi da mahaifin shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ƙarin dukiyar ganima duk wayannan da yake aika special assignment, yana ga kansu su kaɗai yake ba wannan, siwa qasmul, bayan kaso portion wanda za a ba general na kowa, su suna da nasu kaso. Kun ga shine a hadisin Habibu ibn Maslama aka gaya mana in farkon yaƙi ne 1 over 4, in ana dawowa ne 1 over 3. Wannan ƙarin bayani ne akan wancan. Ta wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kunna nusibu fi magazina al-asla wal inaba fa na'kuluhu wa la narfa'uhu wala Abi Dawud falam yu'khadh minhum al-khums. Kun gane?
Har wa yau Abdullahi Ibn Umar, Allahu akbar. Abdullahi Ibn Umar, kun san shi dama ga ilimi ya ƙware wajen karanta suwa, to don haka duk waɗannan za su fita wajen karanta suwa. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa mun kasance muna samu a cikin yaƙuƙukan da muke zuwa, muna samun zuma da inabi. Idan muka same su, fa na'kulhu, sai mu ci, wala narfa'uhu. Kun gane nan da ya ce mu ci, kun gane ko? Wala narfa'uhu, ba mu kai shi ayi accounting ɗin shi cikin kayan ganima. Kun gane wannan? Kada ku manta akwai hadisai wanda suka zo akan hani akan cin ganima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko da zare ne ko da allura ce, kada mutum ya ɗauka. To ga hadisi nan Abdullahi Umar ya ce idan aka samu zuma ko inabi sai su ci don buƙatar su ba tare da sun kawo shi cikin kayan ganima ba. Ga wannan ruwayar Bukhari, ga ruwayar Abu Dawud yake cewa falam yu'khadh minhum al-khumus, tun ba fitar da wannan khumusi ba. Na kun gane ko an ka raba wannan foshin 1/5 din tun ba a yi shi ba. To kafin mu je bari mu karanta Abdullahi ibn Abi Aufa, hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa, sai mu yi bayanin su. Shi kuma wa an Abdullahi ibn Abi Aufa radiyallahu anhu qala asabna ta'aman yawm Khaybara fa kana ar-rajulu yaji'u fa ya'khudhu minhu miqdar ma yakfihi thumma yansarif. Akhrajahu Abu Dawud wa sahahahu Ibn al-Jarud wal Hakim. Wannan riwaya ta Abdullahi ibn Abi Aufa, wanda ko shi hadisi ne ingantacce wanda Imam Abu Dawud ya fitar da shi, Ibn al-Jarud ya inganta shi, Hakim shi ma ya kawo shi a cikin Mustadrak nashi. Me yake cewa? Yake cewa muna samun abinci, mun samu abinci lokacin da aka yaƙin Khaibar. Sai mutum ya zo ya ɗibi abincin gwargwadon buƙatar shi, gwargwadon abin da ke isa shi na ya ci abinci. Sun mayan sarku ya wuce cikin kayan ganima. To a taƙaice wannan hadisan guda biyu suna nuna cewa abin da ya zama na buƙata na abinci, kamar da Hausa suke cewa wai mataccen abinci, ya halatta cikin ganima kafin a raba mutum ya ɗauki buƙata ce, amma ba ya aje ba. Kun gane ko? Ba ya aje ba. Ai ko marayu, in kana tsaye akan al'amarin marayi, an yadda ka ci fal ya'kul bil ma'ruf aka ce ko? Kada kai almubazzaranci. Don haka ba a hana ba. Wancan hani da aka yi cikin sauran dukiya na algulul, sata a lokacin cikin kayan ganima, shine abin da ya zama yana da kima kuma ba abinci ba ne. Amma yanzu kuna da buƙata kuma aiki ne kuke na jihadi, wanda ko da ba a cikin abin nan ba, Allah aƙalla daula ta musulunci ya kamata ta yi muku providing. To gashi kuma in ba a ci ba ma zai lalace, to don haka sai su ci. Haka shi ya nuna wannan baya cikin, ba cikin gulul. An hana kashe dabbobin wanda ake yaƙi da su, amma idan za a yanka dabba domin abinci ya halatta. Wannan kenan. Shi wannan abin da kenan. Kun ga hukunce hukunce ko? To sai hadisi na ƙarshe a wannan babi. Malai yake cewa an Ruwaifi ibn Thabit radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yarkabu dabbatan min fai'il muslimin hatta idha a'jafaha raddaha fihi ولا يلبس ثوبا من فيء المسلمين حتى إذا أخلقه رده فيه. أخرجه أبو داود والدارمي ورجاله لا بأس بهم. Wannan hadisi hasan ne wanda Ruwaifi bin Sabit ya rawaito, Allah ƙara mashi yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, kada ya zo ya hau dabba cikin fai'i na musulmi, ganima ta musulmi, ya yi ta hawanta har sai ya gajiyar da ita, ya tsofar da ita, sannan ya maida ta. Ko ya ɗauki ka tufafi cikin ganiman musulmi, sai ya tsofar da su, sannan ya zo mai da su cikin dukiyar jama'a. Kun gane? Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan uslubi ne ba wai ana nuhin dabba mutum da ɗan hawan da zai yi kayan a kawo bai isa har ta tsuha ba, har ya abin nan nata, amma don nuna, kun gane ko, don nuna kyama da amfani da dukiyar musulmi kafin lokacin ya kamata amfani da ita. Kun gane ko jama'a ko? Kada shi wannan. To kaga me bambancin wannan hadisi na Ruwaifi da hadisai guda biyu da suka gabata? Hadisai guda biyu saboda wancan abinci ne, ko ai amfani da shi ko ba zai lalace, kuma ana buƙata ta, ana da buƙata ta gaugawa gare shi. Amma wannan dukiya ce wadda ba ta lalacewa, ana buƙatar ta, don haka mutum ya sa ido ƙwarai kada shi ya ci cikin hakkin jama'a. To don haka a ko da yaushe ya kamata mutum ya zama, kada ka zama rigid, amma kuma kai kuma kada ka faifaye ga al'amarin musulmi. Wannan kenan game da abin da ya shafi wannan babi na littafin jihad. To mun ji duka bayani ne ake na ganima. Insha Allah in Allah ya kawo mu karatu na gaba, za mu je abin da ya shafi al'aman. Kun gane ko? A cikin yaƙi yadda ake ba da abin nan security da sauransu. Ikon Allah, daurar da muke a yau, muka fara a shekaran jiya ta malamai, babin da za mu shiga ko a yanzu nan in zuwa ƙarfe 8 shine babul aman. Kun gane ko? Ina Malam Umar? Okay, ba ni ko? Babul aman shine shi za mu yi yau. Kun gane ko? Dan babul jihad ne, kitabul jihad ne muke yi. To babul aman za mu karanta insha Allah. Dama karatu ne za ka ga wani lokaci yana zuwa dai abin nan topics ɗin shi suna zuwa. To Allah ya muna jagora, Allah ya samu dace. Fatar abin na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.